Gidauniyar Attahiru Bafarawa a ƙarƙashin shirinta na bayar da tallafi ta zaɓo mutane huɗu daga kowace ƙaramar hukuma a faɗin ƙananan hukumomi 23 da ke jihar Sokoto domin taimakawa babban kwamitin gidauniyar ya gudanar da ayyukansa. Da yake jawabi a lokacin taron a gidan tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru Dalhatu Bafarawa, shugaban babban kwamitin gidauniyar Malam Muhammad Lawal Mai Doki Sadaukin Sokoto ya ce an shirya taron ne domin neman shawarwarin al'umma kan yadda ya kamata kwamitin ya gudanar da ayyukansa. Ya ce kowace ƙaramar hukuma za ta karɓi buhu 100 na kayan abinci a faɗin ƙananan hukumomi 23 da ke jihar Sokoto. Malam Muhammad Lawal Maidoki ya bayyana cewar tun da farko kwamitin ya rarraba tallafin abinci da kuɗi a sansanin 'yan gudun hijira da ke ƙananan hukumomin Raɓa, Isa da Sabon Birni, waɗanda su ne matsalolin 'yan bindiga suka fi shafuwa a jihar Sokoto. Ya kuma ce baya ga tallafin abinci, shirin zai zaɓo ɓangarorin lafiya, muhalli, ruwan sha da kuma ilimi. Shugaban babban kwamitin ya ƙara da cewa mambobin ƙaramin kwamitin daga kowace ƙaramin hukuma zai taimaka wa babban kwamitin wajen zaɓo waɗanda za su amfana da tallafin daga garuruwa daban-daban. Ya kuma yi gargaɗin cewa kwamitin ba zai lamunci son kai ko kuma siyasa ba a cikin aikin. Malam Muhammad Lawal Maidoki ya yi kira ga mambobin kwamitin da su sanya tsoron Allah wajen zaɓen waɗanda za su amfana daga kowace ƙaramar hukumar mulkin. A lokacin taron, wata ƙwararriya Hajiya Hafsatu Umar ta jaddada muhimmancin ilimin 'ya'ya mata musamman a fannin lafiya. Ƙarshen rahoton kenan, Nuhu Abubakar Dambowa, labarun Amhar TV. Gidauniyar.